Idan aka sa mutum a kabari aka rufe kabarin, me zai faru? Mutum zai buɗe idonsa sai ya kalli duhun da bai taɓa ganin irinsa ba a rayuwarsa. Kunninsa na dama sai ji ga mala'iku suna tsago ƙasa za su zo yi masa tambayoyi. Kunninsa na hagu kuma yana jin takun takalmar ‘yan uwansa suna komawa gida. Yana cikin tsoro da razani da firgici, kawai sai kabari kuma ya matse sa, kabari ya matse sa matsar da bai taɓa jin irinsa ba. Da mutumin kirki da mutumin banza, kowa sai kabari ya matse sa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, "Law naja minha ahadun la naja Sa'd ibn Mu'az." Manzon Allah ce da a ce wani zai kuɓuta daga matsar kabari, to da Sa'd ibn Mu'az shine wanda zai kuɓuta. To shi da kansa bai kuɓuta ba sai da kabari ya matse sa. Waye Sa'd ibn Mu'az? Babban sahabin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Sa'd ibn Mu'az ya rasu, manzon Allah yake sanda al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda mutuwan Sa'd ibn Mu'az, sanda aka buɗe ƙofofin sammai gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda mutuwar Sa'd ibn Mu'az aka buɗe ƙofofin sama. Mala'iku 70,000 ne suka zo suka halarci jana'izan Sa'ad ibn Mu'az, suka ce masa addu'o'i. Kai, shugaban halitta, ɗan gatan Allah, Annabi Muhammad, shi wa Sa'ad ibn Mu'az sallar jana'iza. Manzon Allah ya ce masa addu'o'i, amma duk da haka manzon Allah ya ce sun da kabari ya matse sa, daga baya ne Allah ya kuɓutar da shi. Kai, hadisi ya inganta, a zamanin manzon Allah ko yaro ƙarami, bai balaga ba fa, yaro ƙarami ya rasu. Manzon Allah ya ce yaro masu da kabari ya matse sa, manzon Allah ya ce, "Law naja minha ahadun la naja hadha sabi." Manzon Allah ce da a ce wani zai kuɓuta, da wannan yaron ƙaramin ya kuɓuta. To yaro ƙarami ma bai kuɓuta ba. Manzon Allah ce kowa sai kabari ya matse sa, kowa sai kabari ya masa wannan matsar. La ilaha illallah. To mutum yana kabari sai kabari ya masa wannan matsar, kabari ya matse sa. Idan mutum ya kuɓuta daga wannan matsan na kabari, yana cikin tsoro da razani da firgici da azaba da kewa. Kawai yana buɗe idonsa sai kalli ga wasu halittu manya a gabansa, halittun da bai taɓa ganin irinsu ba, manya suna gabansa, aswadani azraqani, kamar da ya inganta za su zo suna da launi baƙi da bulu, haka launin su yake, baƙaƙe ne kuma da launin bulu. Haka za su zo gaban mutum da wato wani ƙaton guduma a hannunsu. Wannan gudumar da za a buga wa wani babban hawa na dutse, to da zai zama wato turɓaya saboda girman wannan gudumar. Su tsaya a gabansa. Mutum ya ga halittun da bai taɓa ganin irinsu ba, kawai sai mutum ya kiɗime. Za su yi masa tambayoyi guda uku: man rabbuk, man nabiyuk, ma dinuk. Kaga waɗannan tambayoyi suna da sauƙi, amma ba kowa zai iya ba da amsa ba sai wanda Allah ya tabbatar, saboda mutum ya shiga yanayin da bai taɓa shiga irinsa ba. Mutum zai kiɗime, zai rikice, mutum ba zai iya ba da wannan amsar ba sai wanda Allah ta'ala ya tabbatar. Wanda ya bi Allah sau da ƙafa a duniya, to Allah ta'ala zai tabbatar da shi. Tsoro da firgici ba zai hana sa ba da amsosi ba. Allah ta'ala ya ce, yuthabbitu Allahu allazina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Sai Allah ya tabbatar da mutum tukunna, saboda mai girman halittunsu da yanayin da ya shiga ciki. Shi sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan aka binne mutum, manzon Allah yakan ce, "Is'alu li akhikum at-tathbit." Manzon Allah yakan ce ku roƙa wa ɗan uwanku tabbatuwa, Allah tabbatar da shi, kada kiɗimewa da razana ya hana sa ba da amsa a kabari. Fa innahu al'ana yus'al, saboda yanzu haka ana tambayansa a cikin kabari. Aiwa mutum wannan tambayoyin, to in mutumin kirki ne, Allah zai tabbatar da shi sai ya ba da wannan amsa din. Mutum yana ba da wannan amsar, fa yunadi munadin minas sama an sadaqa abdi, sai ai kira daga sama a ce wannan bawan Allah ne gaskiya. Fa afrishuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa na aljanna. Wa albasuhu min aljanna, ku sanya masa tufafi na aljanna. Wato kabari na samar dausayi cikin dausayin aljanna, yana cikin ni'ima. Da mutum ya kallo wato ni'imar da ke jiransa a gidansa aljanna, sai fara addu'a yana cewa, "Rabbi aqim sa'a," yana cewa, "Ya Allah, ai tashin alkiyama." Yana Allah Allah ai tashin alkiyama domin ya je shiga ni'imar da ya hango a gidansa aljanna. Amma mutumin banza wanda bai bi Allah ba.
Ana masa tambayoyi, ya kiɗime, ya razani, sai kasa bada amsa. Sai ce, "Ha ha, la adri." Ya ce, "Wayyo, wayyo, ban sani ba." Mala'iku su ce, "La daraita wala talaita, baka sani ba." Manzon Allah ce sai su ɗauki gudumar da ke hannun su ɗin nan su buga masa a tsakanin kunninsa. Fayasihu sayhatan, manzon Allah ce sai yanka ihu, ya yanka ihu. Manzon Allah ce yasma'uhu man yalihi. Manzon Allah ce duk waɗanda suke kusa da kabarinsa suna jin wannan ihun da yake yi, illa thaqalain, sai mutane da aljani ne kaɗai ba su ji. Manzon Allah ce law sami'u, da a ce mutane da aljani za su ji ihun da yake, la su'iqu, da gabaki ɗaya za su suma, za su faɗi su suma. Saboda me? Saboda wato wannan a ihun nasa, ƙarfin ihun, a wato tai masa azaba a kabari. Kawai dan ya kasa ba da amsa, sai a ce masa, sai a ce wa mala'iku, "Albasuhu minan nar, ku sanya masa tufafi na wuta, wa afrishuhu minan nar, ku yi masa shimfiɗa na wuta." Sai a mayar da kabarin nasa garwaci cikin garwashin jahannama. Ya yi kuka wuta, ya zauna wuta, ya tashi wuta, duk yanda ya yi wuta, ga kuma guduma ana ta zuba masa, yana ta yanka ihu, yana shan azaba a cikin kabari. Yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba domin kada ku ƙi binne matattunku ba, manzon Allah ce da zan roƙi Allah ya jiyar da ku azaba da kukan da maƙiya Allah suke a cikin kabari. Manzon Allah ce amma idan kuka ji, za ku daina binne mamatanku saboda jiya musu tsoro. Manzon Allah ce shi yasa bai yi wannan addu'ar ba. La ilaha illallah. Shi yasa Sayyidina Usman dan Affan, khalifan manzon Allah, idan ya kalli kabari yakan yi kuka, yakan yi kuka har sai gemunsa ya jike da hawaye. Sai aka ce masa, ya kai Usman, kakan fa ambaci wuta, ka ambaci aljanna, kana karanta wuta da aljanna a Qur'ani, amma baka wannan kukar. Daga kaga kabari kuma sai ka ta wannan kukar. Yace na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato a kabari awwalu manzil min manazilil akhirah, farkon mataki kenan daga cikin matakan lahira. Lahira na da matakai masu yawa, to kabari shine mataki na farko. Manzon Allah ce dukkan wanda ya kuɓuta a kabari, to abin da zai zo baya zai zama yana da sauƙi, amma dukkan wanda bai kuɓuta a kabari ba, to abin da zai zo baya sai ya fi tsanani. Sayyidina Usman idan ya ga kabari yakan ta kuka har sai gemunsa ya jike da hawaye. La ilaha illallah. Bawan Allah, da ni da kai duk ba mu shakka wannan ranar na tafe. Dole mu mun ki mun so sai mun halarci irin wannan lokacin na shiga kabari. Me ka tanada wa wannan ranar? Bawan Allah, ka tuba, ka koma zuwa ga Allah, ka gyara aikinka saboda wannan ranar idan ya zo maka ya zama maka rana na shan ni'ima, kabarin ka zama dausayi cikin dausayin aljanna. Ka daina saɓon nan da kake yi, ka koma wa Allah saboda wannan ranar idan ya zo kada ya zama maka wato azaba, kada kabarin ka ya zama garwashi cikin garwashin wutan jahannama. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe. Ubangiji Allah sa kabarin mu ya zama dausayi cikin dausayin aljanna. Allah ba mu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.